Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ‘yan uwa masu sauraron mu a wannan makaranta mai tarin albarka, a yau ma za mu ƙara karatu dangane da abin da ya shafi ɗabi'a na burji, kamar yadda aka saba da jin mu da sunaye mabambanta. Sabida yanayin rayuwa da wahala da al'umma da tsanani da ƙunci da talauci da annoba da mutane suke fama da ita. Duk da dai asalin wanda ya fara ja mana, Buhari ne ya fara ja mana wannan masifas. Hada yake yanzu na ji an ce mulkin ma ya zama mulkin gandu, oh mulkin, eh haka ne, ya zama mulkin gado. In wannan ya tafi sai ya kawo abokin shi, in zai tafi shi kuma ya kawo ɗansa. To ita dai ƙasa ta Allah ce, kuma Allah ya yi bayinsa ne don su ji ƙan talakawa. Talakawan nan dole sai da mu. Duk abin da za ku yi a duniya dole sai da mu, don in ba mu ku je jeji mana ku yi mulkin. To da farko mun ƙara dawowa akan karatu da muke na ɗabi'a. Yau mun ɗauko mai suna Ababakar. Wasu suna cewa Ababakar, wasu ce Abubakar, amma Abubakar ɗin dai shine hanya mafi inganci. To Abubakar yana da harfa guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. To, mun ɗauko Abubakar, Abubakar Hawa'i ne. Dama ina ga a wannan gida Abubakar mun yi bayanai a kan su suna da yawa. Duka da shi bayani in za ka ɗauko na littattafai daban-daban a kan mutum ɗaya kana iya mushi bayanin awa guda. A kan kowanne harafi kuma akan abin da ya shafi ɗabi'a. Yanzu ka ga musamman a mazhabanmu akwai bazara, akwai damuna, akwai kaka, akwai ɗari. To duka suna da harufa bakwai bakwai. In ka haɗa su za su baka adadin munzila ne. To yanzu shi kanshi wannan karatun, wannan alifin darajar da munzilar, sabon munzilar da ta kama yau, to akan wannan alifin ne za ta kama. Tana da wannan alifin yana daga cikin gida wanda darajar da munzilan da za ta kama zai hau. To saboda haka masu harafin da ya fara da alifi kamar irin su Ishaq, irin su Abubakar, irin su Aminu, ga dai sunaye da yawa da yawa gaskiya insha Allahu, musamman suna yawaita la ilaha illallahu a wannan 'yan kwanukan daga nan har kusan tsawon wata 3 zuwa 4 Allah zai ta kawo musu samu. To da muka ɗauko Abubakar, Abubakar Hawa'i ne, yana da saurin fara'a, yana da bin mutane akan tsarinsu, kuma mafiya yawansu suna da taƙiyya. Abin da ake cewa taƙiyya shine abin da zai zama abin da yake zuciyarka daban, abin kuma da kake bayyana wa mutane daban. Ma'ana su za su iya binka akan tsarinka ko da suna da nasu. Sannan kuma mutane ne wanda wani lokaci da yawa za su dinga ɗan samun matsaloli wanda suka shafi fannin ƙirjinsu haka. Kuma suna da mutane ne waɗanda suna so a zauna su ga ana ɗan tattauna magana, ba irin wanda za a zauna a yi ɗif a yi shiru ba. Sannan bayan haka kuma mutane ne masu fasaha, ko mutane ne wanda za su iya koyar da ɗalibai, kuma za su iya aikin makaranta, za su iya aikin mai kula da ƙwaƙwalwa, aikin asibiti, haka za su iya gina kamfani, kuma za su iya sponsoring ɗin abin da kamfanin zai ɗauka da kuma yanayin tafiyar da al'amarin kamfanin. To su mutane ne masu kwanya sosai, kuma Allah ya musu wata ni'ima, kuma Allah ya musu wata irin basira waɗanda ba su cika fushi ba. Za ka iya ɓata musu rai yanzu, an jima su dawo kuma suna tare da kai. Ga Aminatu, ita kuma turabi ce. Idan aka haɗa Aminatu da Abubakar, to kuɗi ne fa zai dinga towa kamar irin maliya na wasa da ruwan nan. In ta te gaba haka kaga tayo baya. Mutum har gatsali zai dinga iya yi a cikin mutane ko fariya. Allah zai ta bashi, ka san Allah ba mutum ba ne. Sai da aka wannan aure ne na daraja mai kyau mai ni'ima. Sai dai ita Aminan tana da ɗan ɓoye-ɓoye da wuyan sha'ani da ƙin loga. Za ka iya za ka haɗa abu da ita kuma ta san da abin ta juya ma baya. Mutane ne masu sa fushi a ransu wasu lokuta, amma kuma za su ɗan dinga ciwon kai. Kuma su ma mutane ne waɗanda wasu lokutansu da yawa za su dinga ɗan samun matsaloli dangane da abin da ya shafi ƙafansu. Haka kuma wuraren cikinsu daga ƙasa. To duka dai waɗannan wasu matsaloli ne da sukan yawan damun mafiya yawa, ba duka ba. Kowane suna ana samun akasi, akwai sunan da baya ɗaukan wata laruras. To duka dai komai yana hannun Allah. Saboda haka wannan karatu da muke ta faman fito da shi da yadda za a yi a samu falala, da kuna bibiya kuna yi, masu yin wallahi da yawa mafiya yawa suna ta kira, masifu sun yi sauƙi. Eh, ka san shi yasa ba da laƙani ko ba da mafita a social media ba ta da amfani.
Eh, sabida kai da za ka tsaya ka kai wuni guda kana bincike don ka gano wa mutane wani abu da za su yi, Allah ya fitar da su cikin baƙin ciki. To amma ba za su riƙe abin da sun zo sun ba da wata hadiyya mai girma, duk da ana ta musu barazana in sun zo ba su da sallan kwana 40. Ka san wannan ƙarerayin gashi nan Allah ya kawo mana ƙarshen rushewarsu. Eh, rushewarsu ce ta zo. Dama bayan da za a yi a dinga kambama hadisi akan ayan Alƙur'ani. Alƙur'ani ƙiri-ƙiri zai ce Allah ya ce ya saukar da kaza, ga ayan, malaman ba sa bi ne, ba sa maraja'a ne, ba sa bita ne, ba sa yin abin da ya kamata ne. To sai kaga kawai sun ɗauko wani hadisi sun hukunta shi, yana ƙarfafa hadisin, yana nuna ya fi ayan Alƙur'anin ƙarfi. So da yawa hakan zaka dinga ga yana faruwa. Kuma babu wani hadisi da yake kwatankwacin a cikin ayan Alƙur'ani da take da shi 60 ya ɗauki ƙwaya ɗaya, babu shi. Amma ga Allah ya ce kaza, sai ka ji an kuma canza abin. To ba mun ce hadisai ƙarya ba ne, amma dai mutum ya iya bakin shi kuma ya ba Ƙur'ani darajar da ta kamata. Gayi mutum sai ya ce yana bin Ƙur'ani, amma abubuwa da yawa aya ta zo da su kuma sai ya ƙi. Kaga ka zama irin mutanen nan da ake cewa suna amfani da wasu ayoyi, wasu ayoyi kuma ba sa imani da su. To saboda haka duk irin wannan shine matsala. Za mu dakata a nan, lokaci yayi insha Allah, sai kuma karatunmu na gaba za ku ji mu ɗauke da sauran karatu. Amma kai tunda na ga kana yawan zaƙalƙalewa kana shiga harkar tamu, bari in baka assignment da Allah ka sami wannan ayan: wal qamaru qaddarnahu manazila hatta adakal urjunil qadim la shamsi yanbaghi laha an tudrikal qamara walal layli sabiqun nahar wa kullum fi falakin yasfahun. To da Allah ina so malam ya zo ya mun ɗaiɗai da ayan nan, in ƙara sanin matsayina, shi ma ya ƙara sanin nashi. Allah ya ba mu sa'a, da mu dakata a nan. Allah ya taimake mu da rahamarsa.